Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, wa ba'du. Yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farin cikin haɗuwa da ku a wannan tattaunawa da muke yi da bita game da abin da ya shafi wannan babban al'amari na ranar lahira. Kamar yadda muka ce za mu tattauna akan wato matakai ko kuma wato hanyoyi da za su riski bawa tun daga duniya har kuma ya tike a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala a filin alkiyama a yi masa hisabi. Sannan kuma Allah ya raba kowa abin da ya aikata, a hukunta abin da ya hukunta masa, ko dai wanda ya aiki na alkhairi bayan imani na gari, Allah ya yi masa rabo da gidan aljanna, ko kuma waɗanda suka kasance sun saba wa Allah, ko dai sun aikata shirka da kafirci, ko kuma a'a masu imani amma suka saba wa Allah, su ma Allah kowa zai masa sakayya da abin da ya aikata. In ba a manta ba, a darasi da ya gabata muna magana game da abin da ya shafi ainihin wato mutuwa, wanda ita ce mataki na farko na kama hanyar zuwa lahira domin a tsaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun bayyana cewa ita mutuwa wato kamar tashi ne daga wannan gida da muke rayuwa a duniya mu koma wani gida wanda yake shi ake cewa rayuwar barzakh. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta wa dukkan bayi cewa kowa bayan mutuwarsa zai zauna a kabari iya lokacin da Allah ta'ala ya ɗeba wa bayi, kuma a busa ƙaho dukkan bayi su tashi domin su tsaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Lalle mutuwa al'amari ne wanda yake mai girma, abu ne wanda yake babba, wanda ya kamata a ce ana yin bitarsa, ana tattaunawa a kai, saboda kowa zai riski wannan. Kuma ita ake cewa alkiyamatu sugra, ma'ana alkiyama ƙarama, lokacin da Allah ta'ala zai hukunta wa bawa ya bar wannan duniya ya shiga wata duniyar ta biyu wanda ita ce alamul barzakh. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Aisha a Bukhari da Muslim, wata rana wasu mutane sun zo wajensa daga cikin mutanen ƙauye suna tambayar manzon Allah game da tashin alkiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa da su, in ya ishhada, manzon Allah ya nuna wani yaro ƙarami a cikinsu, ya ce idan wannan ya rayu a cikinku, la tudriku al-haram hatta takuma alaikum sa'atukum. Wato in wannan yaron ya kai ga tsufa a lokacin dukkaninku ku kuma alkiyama ku ta tsaya, ma'ana kun koma zuwa ga Allah. Domin a lokacin suna da girman shekaru, shi kuma yaro ne kankani, cewa kafin wannan yaron ya tsufa ko kuma baki ɗayan ku ba dai kiyama kuke tambaya ba, to alkiyama ku ta tsaya, ma'ana kun koma zuwa ga Allah, shikenan a alkiyama ku ta tsaya, tunda duk wanda ya mutu lalle ya shiga wani mataki na zuwa lahira. Yan uwana, mutuwa akwai hikima mai yawa a cikinta, kamar yadda malamai suke ambatawa. Dukkan wanda ya kalli yadda bayi suka zo duniya a sannan kuma suke komawa zuwa ga Allah ɗaya bayan ɗaya, lalle zai tabbatar Allah ta'ala mai cikakken iko ne da ƙudura akan bayinsa. Shi yake hukunta musu rayuwa kuma shi yake hukunta musu mutuwa. Suna tafiya ɗaya bayan ɗaya har wannan ƙasa ya zama babu kowa a kanta. Wannan alama ce ta ƙudurar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa bayi cewa su duba su gani mana yadda Allah yake hukunta mutuwa ga bayinsa, ba tare da wani yana da iko na ya hana wannan mutuwar ba ga dukkan wanda aka hukunta wa mutuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa falaula iza balagatil hulqum, ina ma a ce lokacin da mutuwa ta zo makogwaro makoshi na wani daga cikin bayi da Allah ya hukunta masa mutuwa, wa antum hina idhin tanzurun, a lokacin ku kuna gani gashi nan yana ƙoƙari ya bar wannan duniya, yana halin gargara, yana halin mutuwa. Sai Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, mu a wannan lokacin ji Allah ta'ala mun fi kusa da wannan bawa fiye da ku, walakin la tubsirun, sai dai ba kwa gani ne. Falaula in kuntum ghayra madinina tarji'unaha in kuntum sadiqin, ina ma da a ce ku ba bayi ne waɗanda za ku koma ga Allah baki ɗaya tattara ku domin ku hisabi ba, inda haka ne to ku mayar masa da ransa inda kuna da iko.
In gaske kuke cewa ba za a tsaida ku ba, ba za a muku hisabi ba, to ga wannan yana tafiya, kuna ganin rai yana fita daga jikinsa, ma'ana yana hali na mutuwa, to kuma yar masa da ransa mana in za ku iya. Tabbas bayi ba za su iya bayan Allah ya hukunta mutuwa ga bawa, to babu wanda zai iya hana shi wannan mutuwa din. Saboda haka 'yan uwana, a cikin mutuwa akwai wato kudura ta Ubangiji da yake bayyana ga dukkan wanda iganta. Mutuwa tana zuwa wa bayi da babba da ƙarami, da mai lafiya da mara lafiya. Wannan alama ce ta cewa Allah mai iko ne akan dukkan komai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam domin ya jarrabe shi a wannan duniya. Lalle mutuwa a cikinta akwai wa'azi ga dukkan mutane cewa lalle wannan jarrabawa da Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, to fa hanyarta da mutum zai gani na wannan jarraba ita ce mutuwa. Domin bayan mutuwa ne za a bijirarwa da bawa ayyukansa na alkhairi da kuma saɓanin haka. A cikin mutuwa akwai wa'azi mai girma wanda bawa ya kamata ya kula ya ɗauki wannan wa'azi. Lalle mutuwa tana da wato hikima wadda ya kamata mu gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala bai halicci bayinsa ba haka kawai, ya halicce su ne saboda wato manufa, saboda makasudin da ya bayyana mana da Allah ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Ya ku mutane, kuna tsammanin mun halicce ku ne haka kawai kuma ba za ku dawo zuwa gare mu ba? A'a, lalle bayi Allah ya halicce su ne domin wata manufa, domin wani makasudi, kuma za su koma zuwa ga Allah dan a musu hisabi. Kenan mutuwa tana nuna mana cewa lalle faɗin Allah ta'ala wa annakum ilaina la turja'un, kuna zato ba za ku dawo zuwa gare mu ba, mun tabbata lalle bayi za su koma zuwa ga Allah. Domin gashi ana mutuwa muna gani ƴan uwanmu, makusantanmu, masoyanmu da raguwar mutane muna gani suna tafiya ɗaya bayan ɗaya. Lalle dukkan bayi za su koma zuwa ga Allah. Hikima daga cikin hikimomi na mutuwa ƴan uwana mai girma shine cewa ba don mutuwa ba da wannan duniyar kanta ba za ta yi daɗi ga bayi ba, saboda ko shakka babu idan ka kwatanta waɗanda Allah ta'ala ya halitta tun farkon zamani har izuwa yau, to da a ce duk suna raye to ba a san yaya duniyar za ta kasance ba. To amma Allah cikin rahamarsa sai yake ɗauke wasu yake kawo wasu, wanda wannan yake nuna maka cewa a cikin mutuwa akwai wa'azi mai girma na cewa Allah ya hukunta kowace al'umma ta zo a lokaci ƙayyadajje kuma ta koma a lokaci ƙayyadajje. Kuma Allah ya haka ne domin ya kasa arziki ga bayi, kowa ya ci rabansa kuma ya koma zuwa ga ainihin wato ubangijinsa. Lalle mutuwa akwai hikima mai yawa a cikinta, ba don komai ba saboda a cikinta ne mummuni yake hutawa daga wahalar duniya. Domin manzon Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama cewa a duniya sijnul mu'min, duniya kamar kurkuku ke ga mummuni. Ma'ana kamar a ce an sanya mutum a gidan yari, a gidan kurkuku, haka duniya take. Ba gida ne na hutu ba, ba gida ne na jin daɗi ba, gida ne na wahala. To idan mummuni ya koma zuwa ga Allah zai huta ne. In dai shi mai imani ne mai aiki na ƙwarai, mutuwa hutu ce gare shi. Shi kuma kafiri mutuwa ita ma za ta zamo rage masa nauyi ne na laifuffukansa. Kamar yadda muka sani cewa idan kafiri ya aikata laifi, shi ma sai Allah ya kama shi da dukkan laifin da ya aikata. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa ita mutuwa tana rage wa kafiri nauyin abin da wato ya kasance ya aikata ko yana aikatawa a wannan duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Kada kafirai su ɗauka cewa jinkiri da muke musu alheri ne gare su. Yace innama numli lahum liyazdadu ithman, jinkiri da muke musu suke rayuwa a duniya dan su ƙara laifi ne akan laifi. Walahum azabun muhin, kuma suna da azaba ta wulakanci. Kaga ashe idan kafiri ya mutu shi kanshi zai zamo masa ragowa ne, ragi ne na laifuffukansa wanda kuma zai rage masa nauyin azabarsa. Amma shi mummuni mutuwa hutu ce a gare shi, domin idan ya mutu zai je ne gamu da Ubangiji kuma ya shiga gidan aljanna, kamar yadda ainihin wato za mu gani. ‘Yan uwana, akwai hikima mai yawa a cikin mutuwa. To bayan Allah ya hukunta mutuwa ga bayi kuma sai hukunta cewa za a sanya su ne a cikin kabari, domin a nan ne za su yi zama na alamul barzakh.
Ma'ana su zauna na tsawon lokacin da Allah ya so kafin ya tashi bayinsa ya tattara su domin hisabi. Yan uwana, kabari nan ne inda za a sanya mutum bayan mutuwarsa wanda Allah ya hukunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna alqabra awwalu manzil min manazil al-akhirah. Lalle kabari shine farkon mataki, shine farkon gida daga gidaje na lahira. Idan mutum ya mutu to zai shiga wani mataki ne na komawa zuwa ga ubangijinsa na lahira. To kabari nan ne gidan da mutum zai zauna kafin kuma ya karasa zuwa gidan shi na ƙarshe bayan an tada alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta masu imani cewa idan mutum ya mutu a sanya shi a kabari. Thumma amatahu fa akbarahu. Allah ya ce sannan ya karɓi ran bawansa kuma ya hukunta masa cewa a sanya shi a cikin kabari. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta, ya ce alam naj'al al-arda kifatan ahya'an wa amwata, shin ba mu sanya muku ƙasa ta zama kifatan, ma'ana inda za a tattara ku ku rayu a kanta ba? Allah ya hore muku wannan ƙasa ku rayu a kanta ahya'an wa amwata, sannan in kun mutu kuma a sanya ku a haɗa ƙasar a tona a sanya ku a ciki. Wato ita ce matattara ta bayi baki ɗaya, za su rayu a kanta, sannan bayan mutuwarsu kuma Allah ta'ala ya sanya su a cikin, ya sa wato a sanya su a cikin kabari su zauna har izuwa lokacin da za a tashi kiyama. Yan uwana, a cikin kabari akwai jarabawar da za a yi wa bawa wanda aka sanya shi a cikin kabari, wanda wannan shine mataki na farko na jarabawar lahira, shine fitnatul qabr, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Asma, Allah ya kara mata yadda. Asma binta Abubakar take ba da labari, ta ce ataitu Aisha ta radiyallahu anha wa hiya tusalli. Wata rana na zo gidan na Aisha, Allah ya kara mata yadda, sai na ga tana sallah. To kafin in shigo gidan na ga mutane suna sallah a masallaci, na shigo na ga ita ma tana sallah. Sai na ce ma sha'anun nas, me yake faruwa? Fa asharat ila sama, sai ta nuna min sama. Da na daga kai sai na ga ashe an samu kusufi ne na rana. To sai na ji manzon Allah, inji na Asma, yana huɗuba bayan an gama sallah, yana cewa, yana huɗuba ya gode wa Allah, ya ba Allah, sannan sai ya ce ma min shay'in lam akun ra'aituhu, lam akun urituhu illa ra'aituhu fi maqami. Yace duk abin da ban taba gani ba a yau Allah ya nuna min a tsayuwata a wannan sallah da muka yi ta sallah ta kisfewar rana. Manzon Allah ya ce hatta aljanna wan nar, har gidan aljanna da wuta Allah ya nuna min. Fa uhiya ilayya, manzon Allah ya ce kuma an yi mun wahayi a wannan lokaci cewa antum tuftanuna fi quburikum, za a jarrabe ku a cikin kaburburanku. Ma'ana jarabawa ta kabari shine bayan bawa ya mutu kuma an haka kabari an sanya shi, to Allah zai aiko da mala'iku da za su jarraba shi su yi masa tambayoyi. Sai ya ce misla fitnatil masihid Dajjal, kuma jarraba ce mai girma kamar irin fitina ko jarrabawar da za a yi wa bayi a duniya dangane da masihi ad-dajjal, ma'ana dujal da zai fitin mutane, to haka za a jarrabe mutum a cikin kabarinsa. Yan uwana, jarrabar kabari gaskiya ce, ta zo a cikin hadisai masu yawa cewa yayin da aka sanya bawa a cikin kabari Allah zai aiko da mala'iku su yi masa tambayoyi, wanda shine fitnatul qabr, kamar yadda hadisi ya tabbatar kuma alkur'ani ya tabbatar da wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin alkur'ani cewa za a jarrabi bayi a cikin kabari. A cikin Qur'ani suratu Ibrahim Allah ta'ala ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya fil akhirah. Allah zai tabbatar da harshen masu imani da magana tabbatacciya a rayuwar duniya da kuma lahira. Malamai suka ce ainihin magana tabbatacciya a rayuwar duniya ita ce tambayar da za a yi bawa a kabari, kamar yadda aka rawaito daga ainihin Albara ibn Azib, Allah ya kara masa yadda, ya ce wannan ma'anar ayar shine aiko mala'iku guda biyu da za a yi su tambayi bawa, sai Allah ya tabbatar da harshen bawa ya amsa tambayar da za su yi masa. Akwai hadisi mai tsayi da ya yi bayani akan tambayar kabari, za mu insha Allah ta'ala jinkirta shi a darasi na gaba, za mu karanta wannan hadisi da yake bayani game da abin da ya shafi fitina ta kabari. Yayin da aka shigar da bawa cikin kabari to za a yi masa tambayoyi, mala'iku biyu za su zo su yi masa tambayoyi, mai imani zai bayar da amsa kamar yadda Allah ya faɗa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Shi kuma wanda yake ba mai imani ba, munafiki da kafiri, ba za su yi amsa wannan tambaya ba. Insha Allah ta'ala a darasi na gaba za mu karanta wannan hadisi da yake bayanin yadda waɗannan mala'iku za su tambayi bawa yayin da aka sanya shi a cikin kabari. Ya Ubangiji, ka tabbatar da harshen mu Mu amsa tambaya a cikin kabari. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.